Zoben Ɗa Namiji, littafin Maryam Ismail Maji Daɗi, kashi na 10. Wani irin murmushin mugunta Hafsa ta yi wanda ya yi wa Suhailat wuyar fassarawa. Take shakkar Hafsa ta kama ta, ta duƙar da kanta cikin takun ƙasaita da jan hankali ta iso gaban Hafiz. Ta duƙa gwiwoyinta a ƙasa, ta ɗora kyawawan hannuwanta wanda adon lalle ya ƙara ƙawata su, ta ɗora su akan cinyarsa tare da kashe ido ta ce, "Yallaɓai, your food is ready. Ka ga ga baƙi, mu je su ci abinci, kai ma ka san ban son kana zama da yunwa." Ta ƙarashe maganar cike da shagwaɓa. Mamaki ne ƙirar ya ziyarci zuciyar Hafiz, ganin kada su gane da wani abu ya sa ya ƙaƙalo murmushi tare da miƙa yana riƙon hannun Hafsa, ba ko kunya ta maƙale a jikinsa. Shi dai nasa ido. Suhailat kuwa sai da ta yi da gaske sannan ta yi ƙoƙarin tsayar da kukan da ke mata yawo a zuciya da kuma sake ɗaukar ƙudurin shiga gidan Hafiz ko ta yaya. Shi kam Adam mutuwar zaune yayi, bakinsa na kyarma da alamar magana amma ya kasa furta komai. Ya miƙe tare da jan hannun ƙanwar tasa yana mata nuni da ta daure. Wata iriyar dariyar gefen baki Abdul yayi yana murna da Hafiz ya samu mata wayayya wacce za su iya haɗa kai su ceto shi daga cutar da su Suhailat ke shirin aikatawa gare sa. Kowa zuciyarsa cike da tunani iri-iri suka isa dining ɗin. Cikin salo na ɗaukar hankali Hafsa ta yi serving ɗinsu, gaba ɗaya ƙamshi duk ya kewaye wurin. A plate ɗaya ta zuba nata da Hafiz. A natse take ciyar da shi, daga ƙasan tebul ya yi nasarar take mata ƙafa yana jujjuya ƙafarsa a kan tata. Wani irin azababben zafi ya ratsa ta, ta daure ta kuma matsowa dab da shi, ta sassauta murya ta ce, "Haba malam, ya da zalunci haka? Ban son mugunta daga taimako." Ta ƙarashe maganar cike da murmushi da kulawa. Shi ma murmushin ya shiga yi kafin ya ce, "Roƙonki na yi ne? Kin bi kin wani mammanne man saboda ƙwaƙwa da tsabar kishi." Dariya ta yi mai sauti ta kanna ido ɗaya ta ce, "Ashe kishi, me zan wa kishi a nan? Sai ana so ake kishi. Darajar abokanayenka ka ci wallahi." Haka suke ta fira da murmushi fuskar su suna faɗa wa juna maganganu masu zafi. Ko kaɗan kasa gane firar da suke yi suka yi, a zaton su fira suke yi mai daɗi. Hankalin Adam tashe yana tunanin yaushe Hafiz da Hafsa suka ƙulla wannan soyayyar bashi da labari. Abdul kaf ya fahimci komai tsakanin Hafiz da Hafsa, murmushi kawai yayi da ya gane duniyancinsu. Haka suka yi yinin ranar liƙe da juna amma babu ko alamar shiri a tare da su. A nan suka masa bankwana suka tafi don yau Abdul zai wuce London da iyalansa. Adam kuwa sai gobe. Sosai Hafsa ta ji daɗin zama da Fati. Da za su tafi sun cika Ahmad da kayan arziki, suka raka su har mota kafin suka dawo ciki. "Dalla malama ɗaga ni ƙatuwa da ke, kin cika ni da nauyi, kin wani nanike min saboda tsabar sanin maza. Kya iya haƙurin dare kafin ki samu abin da kike so." Maganganunsa sosai sun shiga Hafsa, sai dai ko kaɗan ta ƙi ba su damar fahimtar haka. A tsawace ta ce, "Me ke gare ka da har za a nanike maka? Me ka iya a sarrafa macen? Ko maza nake bi kai baka jerin wanda zan iya haɗa shimfiɗa da su." Bata jira cewarsa ba ta yi shigewar ta bedroom rai ɓace. Shi kan mutuwar tsaye yana tunanin Hafsa bata canza hali, bata canza hali. Dole ya canza takunsa ya kuma sanya zai yi da ita ta fahimci shine samanta, ta jawo bakinta linzami ta daina yaɓa masa duk maganar da ta zo bakinta. Rana ba ta ƙarya, yau ta kama ranar tafiyar Hafiz da Hafsa London. Jirgin yamma za su bi. Abubuwa da yawa sun faru. Da safe Momi ta tashi ta sa shi ya kai ta gidan Ummi da Maryam ta kuma yo wa iyayen nata bankwana. Shiri ta yi cikin wani tsadaddan lace purple color yana da fatan blue color. Ta yi kyau sosai, ɗinkin riga da zani, gyale ta yafa ta feshe jikinta da turare sosai ta fito matar manya, ga fuskar ta ɗauke da farin ciki marar misaltuwa. Duk hararar da Hafiz ke aika mata ta ƙi kula shi. Sallama suka yi wa Momi suka wuce gidan Ammi, Ammin Ummi kenan. Shi ke driving, ko kallonta bai yi ba, gashi ya sha ado cikin blue ɗin shadda, ya yi masifar kyau musamman da ya murza hula mai fitar da sihirtacce sai fitar da sihirtaccen ƙamshi yake. Yana isowa tun kafin ya tsaida mota a gate ta so ficewa, sai da ya riƙe hannunta tare da matsewa sannan ya sake ta ya fito. Harara ta watsa masa sannan ta fito, aiko bai yi aune ba ya ji ta sakar masa mugun mintsini a hannu.
Tare da gwalo ta ruga a guje tana faɗin, "Amina, Amina, kina ina?" Mutuwar tsaye yana bin hanyar da ta yi da kallo, wato dai ba a cin Hafsa bisilla. Murmushin mugunta yi tare da faɗin, "Yau na ƙarshe ne ai yarinya." Ammi da ke sabkowa daga stairs tana bin Hafsa da kallo, a guje ta faɗo jikinta tana faɗin, "I miss you, Amina," tare da yi mata kiss a kumatu. "Oni har yau ‘'yata bata girma ba, jiya da kike gudu sai kin faɗi halan." Ammi ta ƙarashe maganar tana rungumar ‘'yar tata. Dariya sosai Hafsa ta yi ta ce, "Wallahi Ammi na girma, baki ga yadda na natsu ba." Kya dai natsu." Sannan ta ja hannunta suka zauna a chair. Sosai Ammi ta ji daɗin ganin Hafsa, suka gaisa cike da farin ciki, sannan take tambayar ta ina mijinta. Dariya ta yi ta ce, "Ammi, yana waje." Salati Ammi ta yi ta ce, "Haka ake yi ki bar min ɗa a waje? Ke dai baki barin shiririta, maza ki je ki shigo da shi." Bata jira cewar ta ba ta nufi ɗakin ta don ɗauko mayafi. Tsaye ta iske sa jikin mota, fuska kwaɓe ta ce, "Bismillah." Za ta juya ya ko hannunta ya ce, "Ina buƙatar ɗan jagora ai." "Haka ai ake yi dama." Banza ta masa suka shiga. Har ƙasa ya duka ya gaishe da Ammi da Abba da ya fito yanzu cike da girmamawa. Fuska sake suka amsa masa. Fira Hafsa ta shiga yi da su Abba. Shi ko gogon mamaki ya kama shi, dama Hafsa na surutu haka. Sai da suka ci abinci sannan Ammi ta cika ta da kayan arziki tare da yi mata addu'o'in fatan alkhairi. Ƙatuwar ledar ya ajiye gaban Ammi sannan suka yi bankwana suka fito, zuciyar Hafsa cike da kewa. Gidan Maryam suka je, bai bar ta ta daɗe ba don bai ma shiga ba. Sun ji daɗin ganin juna sannan suka wuce gidansu. Ta ji daɗin iske Abban na gari, ga ummarta da ke ta matuƙar kewa. A falon Abba ta bar Hafiz da Abu ɗin, yayin da Umma ke ta hidimar cika musu gabansu da nau'o'in abinci da na sha kala-kala. A sanyaye ta tura ƙofar ɗakin nata, tuni komai ya dawo mata sabo fil a rai tun yarintarta. Ƙarasawa ciki ta yi tana bin ko ina da kallo. Ƙaton picture ɗin da ke jikin bed ta ɗauka tare da rungumewa, tuni ranar da suka yi shi ita da Ummi ya faɗo mata a rai. Ta sake a ƙirji ta sake rungume shi tare da sakin kuka marar sauti lokacin da idonta ya sauka ga diary ɗinta. Ba za ta taɓa mantawa da page ɗin farko ba. Sunan Hafiz ne da manyan baƙi a jiki tare da pic ɗinsa. A hankali ta furta, "I will never forgive you, Hafiz." Wayarta ta ɗauko tare da canza sabon SIM, ta ɗauki system ɗinta da duk wani abu da take buƙata, ta haɗa a small bag ta yo waje abinta. Sosai suka yi fira tana ta shagwaɓa ga Abban, sai wurin 2 suka yi bankwana, nan fa ake yin ta don Hafsa kuka ta fashe da tana runguma Abban, ita ba inda za ta je. Da ƙyar ya sa ta mota, baccin ya yi musu nasiha mai ratsa jiki sannan suka tafi. Kuka take kamar ranta zai fita, har shiɗewa take yi. Birki ya taka a tsawace ce, "Dalla kin cika min kunne, me haka? Ki zauna a gidan mana. Wallahi na goma jin kukan ki sai na fashe maki baki, kuma ba za ki ga Ummi ɗin ba." Jin ya ambaci Ummi ya sa ta rufe bakinta tana ba shi haƙuri. Bai kula ta ba ya ci gaba da tuƙi har cikin gate ɗin gidan. A gate suka haɗu da Muhammad, ko kallonsa bai yi ba ta shiga ciki tana kiran rabin jikina, ko kallonsa bata yi ba ta shiga ciki tana kiran rabin jikina. Ummi da ke zaune a falo har cikin ranta ta ji muryar aminiyar tata. Take ta miƙe baki na rawa tana faɗin, "Rabin jikina." Runguma juna suka yi tare da fashewa da kuka mai sauti. A haka suka shigo suka same su, da ƙyar Muhammad ya lallashe su suka zauna suna firar yaushe rabo. Kafin ta cika musu gaba da abinci. Kuka ta sa ta ce a ce mijin rabin jikinta ba zai ci komai na gidanta ba. Haƙuri ya bata ya soma cin abincin. Sosai suka yi fira, ganin time ya tafi ya sa ya ce su tashi su tafi. Riƙe suke da hannun juna har bakin mota, sai da Muhammad ya ja Ummi jikinsa, Hafiz ya ja Hafsa sannan suka raba su. Kuka riris a mota, duk yadda Hafiz ya so tsoratar da Hafsa ta ƙi ji, sai kuka take. A dole ya barta ta ci kuka mai isar ta. Ban kwana suka yi wa Momi suka wuce airport. Tana ta sana'ar kukanta. Direba ya dawo da motar yayin da jirgin su ya lula zuwa ƙasar London.